Za a sayar da litar fetur akan senti 779, yayin da litar diesel ta koma dala 1 da senti 87, sannan a sayar da man jiragen sama a senti 942. Matakin zai janyo ƙarin matsin lamba ga darajar naira, sannan kuma yana iya haifar da tashin farashin man fetur a gidajen mai na faɗin ƙasa, kamar yadda masana tattalin arziki suka bayyana. Al'ummar Fulani mazauna garin Kwak da ke Barkin Ladi a jihar Plateau, Najeriya, sun zargi jami'an tsaro da yunƙurin yi wa mata fyaɗe a duk lokacin da suka kai samami a yankin. Wakilin Muhammad Tasiu Zakari na ɗauke da ƙarin bayani a game da wannan batu.
Sakamakon wannan zargi da ke fitowa daga al'ummar ta Fulani, ga abin da wasu da ya ritsa da suke cewa.
Sunana Hadiza Muhammad. Ni dai ina kwance da 12 na dare. Ina bacci sai na ji an buga ƙofa. Sai na ce waye ne? Sai na tashi, sai na kunna fitila. Sai na ga hukuma ne. Muna kokuwa da shi har muka zo ƙofa. Na zo wajen yar uwana, na samu ita ma tana kokuwa da za su mana faɗe. Kuzan da yara suka yi suka ajiye duk sun ɗauke mana, duk da kuɗaɗe.
Sunana Maryam Yakubu Ibrahim. Suna cire min hula wai in kwanta, shine na ki kwanciya. Ta mutane biyar ne fa muna ta kokuwa da su, har duka suka dinga mana. In dare ya yi fa bamu da kwanciyar hankali, ko bacci ba ma, sai dai mu dinga kwana a jeji.
Ne Adamu Abubakar. A matsayinmu na shugabanni a wannan aikin da hukumar DSS ta zo take yi a cikin wayannan kwanaki, suna neman su yi ma matanmu faɗe a madadin su zo su yi gyara a cikin anguwa. Muna roƙon gwamnati ta saurari wannan kuka tamu.
Mutane da ƙungiyoyi da dama sun tofa albarkacin bakin su kan wannan batu, irin su Barista Roda Sadus ta ƙungiyar fafutukar kare 'yancin mata reshen jihar Plateau.
Gwamnati tana biyan sa albashi domin ya kare hakkin mutane, kuma ya shiga kuma al'umma yana ƙoƙarin kuma yin irin wannan aika-aikan. Wannan mutane ya kamata a musu bincike da kyau, idan an kama su a cire shi daga cikin aikin, sannan kuma a kai shi kotu, sannan a mashi hukunci mai nauyi.
Na tuntuɓi daraktan hukumar ta DSS na jihar Plateau a kan batun, ya ce bai da hurumin yin magana a kai, sai dai babbar headquarters su. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
Shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka Mahmud Ali Yusuf ya gudanar da gagarumar ziyarar aiki ta kwanaki 2 a birnin Bamako, fadar gwamnatin ƙasar Mali, wadda aka fara ta a ranar 12 ga watan Yuli, ta kuma wanda ta farko da babban jami'in ƙungiyar ya kai ziyara ƙasar domin tattaunawa ta musamman. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Tun a watan Yunin 2021 ƙungiyar tarayyar Afirka ta dakatar da ƙasar Mali daga dukkanin harkokinta biyo bayan juyin mulkin soji da ya faru a ƙasar. Ziyarar ta Mahmud Ali Yusuf na nuna sabon babi na nuna sha'awar ƙungiyar wajen tafiya tare da Mali maimakon ci gaba da nuna mata kyama ta fannin diplomasiya. A yayin zaman nasa a Bamako, shugaban na AU ya gana da shugaban mulkin rikon kwarya na ƙasar Janar Assimi Goita, inda suka tattauna muhimman batutuwan da suka shafi makomar ƙasar. Babban abin da ya mamaye tattaunawar shine yadda za a bullo wa matsalar tsaro da ta'addabi yankin Sahel da kuma hanyoyin da ƙasar Mali za ta bi wajen komawa ga tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Tattaunawar dai ta gudana cikin yanayi na girmama juna da amincewa da ƙalubalen da ke gaban ƙasar. Masana harkokin diplomasiya dai na kallon wannan ziyara a matsayin wani babban mataki na samun sauƙi ga tsauraran matakan da aka kakaba wa Mali a baya. Ana sa ran sakamakon wannan tattaunawa zai taimaka wajen sassauta takunkumi tare da samar da sabuwar dabarar haɗin gwiwa tsakanin tarayyar Afirka da ƙasashen da ke ƙawancen Sahel, abin da ake ganin zai taimaka matuƙa wajen dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yammacin Afirka.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa da Radio France International. Wani rahoto ya bankaɗo yadda 'yan siyasa a Kenya ke amfani da kuɗin da bai wuce dala 4 ba domin su riƙa tayar da zaune tsaye gabanin zaɓen ƙasar da ke karatowa. Nasir Sanna ɗauke da rahoto.
'Yan siyasar Kenya na ɗaukar hayar gwammai ko kuma ɗaruruwan matasa ne a lokaci guda domin tarwatsa duk wani taro ko gangamin siyasar 'yan adawar ƙasar, a yayin da 'yan sanda kuma a nasu ɓangaren ke shafawa idan su shuni wajen sakarwa matasan mara, wadda har 'yan ƙungiyoyin fararen hula ba su bari ba. Sannan wani nazari da kamfanin bincike na Odipo Dev da ke Nairobi ya gudanar a kwanan nan ya nuna cewa adadin kuɗin da 'yan siyasar ke biyan 'yan bangar tasu ya kama daga shilin 500 kwatankwacin dala 4 don yin aiki ga mataki na kansila, sannan shilin 1,000.
Kuma wato dala 8 kenan a matsayi na 'yan majalisar dokoki. A yayin da wani matashi mai shekaru 27 da ya magana bisa sharaɗin saka ya sunansa ya bayyana wa kamfanin dillancin labaru na AFP cewa ya fara irin wannan aikin dabarce tun yana ɗan shekara 17 a duniya. Sannan wasu daga cikin matasan da kamfanin dillancin labaru na AFP ya zanta da su sun bayyana cewa rashin kuɗin da za a biya musu na makaranta ne ya jefa su wannan harka da bata ɓullewa. A wannan karo dai ana amfani da matasan ne a Kenya wajen aikata tarwalle ko tawatsima a duk lokacin da abokan adawar siyasar ƙasar za su gudanar da wani taro ko gangamin siyasa.
Faransawa na bikin ranar juyin juya halin da ya kawo ƙarshen mulkin gidan sarauta tare da buɗe babin mulkin demokaradiyya a ƙasar bayan boren da ya faru ranar 14 ga watan Yulin 1789. Rukayya Bakabara ta waiga baya don bitar abin da ya faru a wannan rana da kuma mahimmancin ta ga Faransawa a wannan lokaci.
Mulkin kama karya da kuma tsanantawa jama'a shine babban dalilin da ya sanya wasu daga cikin Faransawa a wancan lokaci suka afkawa gidan sarautan Bastille tare da ƙwace iko da shi da kuma gidan yarinsa, lamarin da ya kawo ƙarshen mulkin gargajiya a ƙasar tare buɗe sabon babi. Bayan wannan bore an samar da zaɓaɓɓun wakilai da za su jagoranci jama'a wajen yanke hukunce-hukunce masu mahimmanci ga 'yan ƙasar, kuma an zaɓo mutanen ne daga cikin shugabannin al'umma da malaman addini. Al'ummar Faransa na kallon wannan rana a matsayin ranar da suka samarwa da kansu cikakken 'yanci da kuma kwatar kansu daga hannun 'yan mulkin danniya da sunan sarauta. Bayanai sun ce an fara gudanar da biki don tunawa da wannan rana a shekarar 1790, yayin da aka ayyana ranar a matsayin ranar haɗin kai da kuma 'yancin Faransawa. Bisa al'ada dai ana gudanar da bikin ne a babban filin taron Champ de Mars da ke birnin Paris, kuma a bana ma taron zai gudana daidai lokacin da ƙasashe ke fuskantar barazanar yaƙi, yayin da shugaban ƙasar Emmanuel Macron ke cewa 'yan ƙasar za su iya ba da jinanan su don kare 'yancin su da kuma dakatar da barazana daga ko'ina.
Shine labarin wasanni, Azima ta sake shigowa. Barka da zuwa, Azima.
To barka ka dai, Michael Kuduson. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kammala salon wato sayan Andre Santos na Brazil kan farashin fam miliyan 48, inda suke tattaunawa yanzu haka kan yiwuwar sayan Youri Tielemans na Aston Villa a wani yanayi da tawagar ke shirin ƙarfafa tsakiyar ta gabanin shiga sabuwar kaka. Tun gabanin waɗannan 'yan wasa dai ya tabbata cewa United na kuma shirin sayan Ederson daga Atalanta kan farashin wato fam miliyan 35. Da gaske dai take ita wannan tawaga za ta yi
tana ce fa ne ba wasa ba.
Sosai. To Michael, kamar yadda muka sani dama gasar rashin kofin duniya fage ne da kungiyoyi ke amfani da shi wajen zuba ido don laliban sabbin fasihai a fagen na ƙwallo. Kuma tana aka ga kungiyoyi yadda kungiyoyi suka fara zawarcin 'yan wasan da suka haska ita wannan gasa, musamman matasa. Yanzu haka dai Aston Villa ta fara zawarcin Johan Manzambi na Switzerland, wanda ya taka rawar gani matuƙa a wannan gasa, wadda ta yi wa tayin fam miliyan 50. Kaga kuɗin da yawa sosai. E to a nan kuma daidai lokacin da Xabi Alonso ya karɓa aikin horar da Chelsea, manajin ya nuna sha'awar ci gaba da zaman Enzo Fernandez a tawagar. Fernandez ɗan Argentina mai shekaru 25 da yanzu haka ke shirye-shiryen tunkarar Ingila a wasan gab da na ƙarshe na cin kofin duniya can a Amurka. Kafin zuwan shi Alonso, wato makomar shi tana ƙasa tana dabo. To kamar yadda muka ambata a ɗazu, Faransa da Spain na shirin ɓarje gumi yau ɗinnan a ƙarƙashin gasar cin kofin duniya, wasan gab da na ƙarshe kenan da zai gudana can a Dallas. To Faransar wadda ta lashe kofin duniyar a 2018 na fatan kaiwa wasan ƙarshe karo na uku ne a jere. Kaga ko inda ta yi haka ta kafa tarihi matuƙa.
Kuma ana ganin idan